To kun ga wannan shine yanda mutum yake abin nan. Ko kamarorin kun yi saiti, kun ɗaure, kun tare wa 'yan baya, kuma wasu su ɗan koma ta can tunda da fili ta can. 'Yan nan lungun, 'yan nan lungun, koma ta can baya, wasu su dawo ta nan. Shugaba, sai ku ɗan matso nan gaba. Shugaba, ga waje nan ma yi yawa. To kun ga haka ɗan adam yake. Maganar da nake faɗa ɗazu, sai a haɗa waɗannan yan yatsun, sai a haɗa waɗannan yan yatsun, sai a tsaye da su haka, hannaye kuma su zauna haka. To amma yanzu ya riga ya mai rasuwa ya rasu da daddare. Mun ce kafin a mai da shi kan gado, kafin a mai da shi kan katifa, to za a yi masa exercise. Exercise ɗin nan ana yi ne saboda kada ya ƙandare. Yanzu idan aka bar mutum haka, to gobe da safe haka zai tsaya kawai zangangan, ba zai sarrafu muku yadda kuke so ba. To amma idan kuna son ya sarrafu muku kaman bai mutu ba ma za ku gani, to shine za a masa exercise. Za a fara da kafa ne, ko ma wacce kafa, ko ta dama ko ta hagu, ba a ce ga kowace kafa, sai a ɗaga ta zuwa nan. Kun gani ko? To sai a miƙar da ita, sai a ɗaga ta, a yi kaman so biyar, sai a barta. Ita ma wannan a yi kaman so biyar, ita ma sai a barta. Kun gane ko? To sai a zo hannu, hannu daidai daidai nan, sai a ɗora shi a nan, sai a mayar, a ɗora shi a nan, sai a mayar, sai kuma a ɗaga shi duka, shi ma so biyar biyar, wannan ma so biyar biyar. Kun gane ko? To sai kuma a ɗaga shi, saboda nan shi ma bushewa yake, sai a tare kan a mayar, a ɗaga shi, sai a mayar, sai a bari sai bayan minti 10 ko 15. Bayan minti 10 sai a sake yi, sai a sake bari bayan minti 10 ko 15, sai a sake yi. So nawa kenan? So uku kenan ko? Shi kenan, sake kawai mana, sake su. Sai a nemi abu mai nauyi, ko dutse, ko ma menene mai nauyi, ba sai faifai ba. Za ku ji tsofaffi suna cewa kawo faifai ko a kawo takwabi, ba sai faifai ba, ko dutse mai nauyi, sai a ɗora a kan ruwan cikinsa ko ruwan cikinta saboda kar ya kumbura. Sai a nemi auduga a sa a kunne, a sa a kunne, a sa a ƙofofin hanci, a sa a ido. To shikenan, nan dama mun faɗa za a ɗaure su haka ko? Hannaye kuma suna haka, shikenan sai a rufe shi. Kun gane ko? To gobe da safe in kun zo kuka ɗaga shi, sai kuga kawai lagwayi, ba inda ya bushe a jikinsa, ba inda ya ƙandare a jikinta. Kun gane ko? Amma idan mutum ya mutu ya samu awa 1 ba a yi masa haka ba, to zai ƙandare, zai bushe kawai, ya riga ya bushe. Mun gane wannan ko? To wannan shine abu na farko da za a yi, sai a sa mayafi a rufe. To shikenan, sai gobe da safe kuma a zo maganan yin wanka. Mun gane wannan ko? To bayan an sassanar da mutane cewa wane ya rasu, to sai a zo maganan wanka. Idan mata ce ta rasu, to ana son mijinta ya mata wanka. Ta nemo mijinta. Ke da kika iya wanka ba ke ce za ki je ba, ba dangin iya ba na baba. Eh, mijinta ne zai zo, sai ku ba shi waje, sai 'ya'yanta. 'Ya'yanta ba abokan zamanta ba ma, 'ya'yanta sun fi kusa da ita, to sai su zo mutum uku.
Duk da shi mijin shine na huɗu. Kun fahimci wannan ko? Ko kuma a'a, mata ne za su mata, to su ma su huɗu, kuma ba tsohuwa a ciki. Yara masu ƙarfi, 'yan shekara 30 zuwa 40, 50 ma jikinsu ba ƙarfi sosai. To su ne suke yin wanka, saboda ɗaga gawa sai ƙaƙƙarfa, ba wai dattijo ba. Dattijo ana buƙatar ya huta. To shikenan, idan aka zo sai a ɗinɗima ruwa kamar dai yadda kuka sani. Shikenan, sai a samu bokiti uku. In an ga dama ma za a iya yi da bokiti ɗaya, amma dai ruwan ya zamanto yana da yawa. Ruwan ya zama yana da yawa. Ruwan farko sai a zuba shi daidai gwargwado. To shikenan, sai a cire wa mutum kayansa. Nan ma a cire, amma daidai nan daga cibiya zuwa nan za a nemi zani ko a nemi tawul, to sai a rufe shi. Kun gane ko? Daga nan zuwa nan sai a rufe shi. Ba a yi wa mutum tsirara duka, sai a rufe shi. To shi kenan, sai a janye zani, inda akwai fatari ne, wane ne, duka a zare. Nan ma a cire riga, a cire breziya da waye, komai dai a cire. To shikenan, wanda zai yi wankan, hannunsa na hagu ɗin nan sai ya nemi tsumma sai ya nannaɗe shi, hannu ɗaya kawai, hannu ɗaya. In kuma ya naɗe biyun ma ba komai, amma su sauran mutane ukun ba wanda zai naɗe hannunsa. To shikenan, shi mai ɗaya sai ya riƙe kofin ruwa, su kuma biyun suna tsaye a wajen. To shikenan, sai ya ce wa mai kofin ruwa, "Zuba ruwa a nan daidai tsaraicin mutumin nan." To in ya zuba ruwa ya ga wannan tsimman ko wannan zanin ya jike, to sai ya sa hannunsa ta cikin zanin. In ya zura hannunsa ta cikin zanin, ana zubawa ta saman zanin, shi yana ta masa tsarki, zai masa tsarki sosai sosai ba tare da an buɗe tsaraicinsa. Idan akwai wasu roba da aka sa a asibiti, a ƙoƙarin cirewa, duk wani da ya tarkace da aka sa saboda an yi operation ko wane ne, duka a ciccire. Idan ya gama yi masa tsarki, to wannan tsimman ya gama aiki kenan, sai ya cire shi. To amma idan mutum ya mutu saboda ƙuna ne, ko ya mutu saboda accident ɗin mota, ko ya mutu saboda wasu ƙuraje da suka fito a jikinsa, babu laifi, sai a sa hand glove, sai a yi masa wankan da shi. Amma idan aka ga yana saɓulewa ma, an taɓa sai ya saɓule, to ba za a goga ba, sai a yi ta zuba ruwa kawai ko ina da ko ina. Kun gane wannan ko? To yanzu mun gama tsarki, shikenan. Su waɗannan su biyu su suna tsaye kawai. Wannan mai zuba ruwa yana ɗiba da kofi, sai a yi alwala, a wanke hannun dama iya nan, a wanke hagu iya nan, sai a wanke fuska, sai a zo a wanke, alwala dai da kika sani, a yi shafar kai. Amma wajen sai a ce to ɗaya ya zo, sai ya zo sai ta baya kenan. Idan ya zo sai ya tsaya a baya daidai zuba ruwa, sai a ɗaga kan shi, sai a zuba ruwa a bakin, sai a ɗago kan shi, sai a sake zubawa. To hanci ma a ɗaga, sai a mammatse hancin, a ɗaga, a mammatse, a wanke fuska, a wanke hannu, a yi shafar kai, sai a mai da shi, a kwantar da shi ko. To shikenan, sai a wanke tsagin dama ko, sai a wanke tsagin ina, sai a ce to su murgina shi kaman haka ko. To wannan zai dafe nan, wannan zai dafe nan, mai zuba ruwa shi kuma mai wankewa yana ta wankewa. In an gama sai a juya shi kuma shi ma a wanke ko. Wannan ana yi ne da ruwa mai kyau, ruwa mai kyau, ba komai, kamar wankan janaba, kuma ba wata addu'a. Ba in za a wanke kai a yi wata addu'a, in za a wanke nan ba wani addu'a da ake, ba komai, ba surutu kuma. Mun gane wannan ko? To yanzu an gama da ruwa ɗaya, sai a ce a kawo soso, a kawo sabulu.
Sabulu mai ƙanshi, soso kuma mai kyau. Kin san mata kuna da kuskure. In wata matar aka ce a kawo soso, in ta ɗauko soso mai kyau, sai ki ji wata ta ce na amfani ne. Ba wani soson sai wannan, wannan na amfani. To wani me za a yi da shi? Za a nemo na wanke-wanke. Haka in an ce a kawo tawul, sai wata in ta ɗauko sabon tawul, sai a ce na amfani ne wannan, ba wani tsimma-tsimma. Yanzu miji ko uba duka ya zama sai tsimma sai shirme. Ku dinga bayar da abubuwa masu kyau, kuma in an gama ku wanke kayanku, ku yi amfani da kayanku. Mutuwa ba za ta shaƙe ki ba sai ranar mutuwa ta yi, ba ki jawo komai ba. Kun gane ko? To yanzu an yi wanka ɗaya, sai a zo a yi wankan soso da sabulu. Idan ya samu hatsari ne, jini yana ta fita, sai a nemi magarya, sassaƙen magaryan, sai a dafa shi. Shi ma za ki ga yana kumfa kamar sabulu. To sai a yi masa wanka ko ina da shi. To in Allah ya yarda jinin zai ragu ko kuma ma ya ɗauke gaba ɗaya. Amma mutum ya yi jinya ne kawai, to wanka za a masa na soso da sabulu, sabulu mai ƙanshi, bayan an yi wankan farko. To shi wankan soso da sabulu ai ba sai an faɗi yadda ake yi ba ko? Kowa ya iya. Sai a wanke shi ko ina, a sa ruwa a ɗauraye shi. Ruwa nawa kenan? Biyu. Ruwa mai kyau, ruwan soso da sabulu. Sai a kawo ruwa na uku, sai a zuba turare a ciki. Turare, za a zuba turare ya ji sosai turaren. Shi ma sai a wanke ko ina da ko ina. Ba wani ka'idar sai an wanke nan a wanke na ko ina, a jijjika shi da wannan ruwan turare wanda yake cikin ruwa. Wanka na nawa kenan? To shi kenan. To idan mace ce ta mutu da irin kitson nan nasu na attachment ne na menene, to duka sai ku kunce wannan attachment ɗin, a raba shi da ainihin gashinta wanda ya ba attachment ɗin. Sai ku tara gashinta guri guda, sai ku sa a leda. Attachment kuma a kai shi shara a zubar da shi. Kun gane ko? Ainihin gashinta ɗin nan da ya bibbiyo attachment ɗin ko ya bibbiyo tsifa ɗin, sai ku sa shi a leda, sai ku ajiye a gefe. Kun gane ko? To sai ku kitse mata kan gida uku, a yi mata kumbushe guda uku. Ai kun san dai kumbushe ko? Ko ni ma na san kumbushe, balle mata. Eh, za a yi kumbushe guda uku. To shi kenan. To yanzu mun yi wanka mun gama, sai a ce a kawo tawul, sai a goggoge jikin nan, a goggoge shi tas, ya zama babu ruwa ko ɗis. Wannan tsimma kuma fa yana nan a jike ko a bushe? Yawa, yana nan abin shi. Za mu goggoge shi, yana nan abin shi. Sai mu ce to a kawo turare. An kawo turare, sai mu sa a goshinsa, zuba ko a fesa na fesawa ne, sai hancinsa, sai tafin hannu za a shafa turare. Wannan ma tafin hannun za a shafa turare. Sai kan yan yatsun kafa ɗin nan, su ma za a shafa musu turare. Sai nan ƙarƙashin wuya za a shafa turare. Bayan kunne nan shi ma za a shafa wane turare. Daidai cibiyarsa za a shafa turare. Ƙasan wuyansa ma za a shafa turare. Na faɗi gwiwoyi ɗazu ko? Gwiwa ma za a shafa. Sannan nan ƙwaurinsa shi ma za a shafa turare. Kun gane waɗannan abubuwa ko? To an yi wannan shikenan, an gama wa mamaci wanka. Ba a sa rai wani abu zai fito, ko bayan gida ko fitsari ko wani abu, ba abin da zai fito kuma insha Allah, tunda an riga an matse cikin, babu wani komai. To shikenan, sai aka miƙo muku likkafani, aka ce ina tela a cikin ku? Sai ta ce gata. Za ce to a miƙo likkafani. To yanzu ga likkafani nan an miƙo shi. Eh, kwance ka baka tashi ba dai har yanzu, ba mu gama da kai ba.
Ga yadda ake gwadawa, kama ɗan kama can. Kun gani, ya ɗan fita. Ba za ku sa in an tashi gwada ba za a gwada daidai iya kai haka ba. Kun gane ko? Ba za a gwada shi daidai iya kai haka ba, zai wuce. Kun gani? Kun ga ya wuce. Can ma daidai kafa, kun ga shi ma ya wuce ko? To tsawonsa kenan. Kar ka cire ba, tsawonsa kenan. To idan siriri ne, watakila faɗin ya ishe shi kenan. Watakila faɗin ya ishe shi. To ana son ya zama guda biyu. To sai a ninka, kama shi, ja shi sosai, ka haɗa shi daidai. Ya zo bakin daidai? Teloli suna gani ko? To sai a yanka. Bari mu yi mai kamar daidai ɗin. Kana iya tashi zaune kafin mu gama, kai zaman ka kai amma. To kun gani? To misali kin ga an yanka, karki ce ya kika ga na iya abin, ni ma tela ne ba. Na riga na iya. Ya za ki ga abin bai ban wahala ba dan ni tela ne. To kin ga, to kun ga, riƙe mun guda ɗaya. Kun ga sun zama guda biyu kenan ko? To kin ga idan matar babba ce mai babban jiki kamana ko wacce tafi ni, wannan ba zai ritsa ba. Ko? To sai an sake irin wannan kuma guda ɗaya, su zama guda nawa kenan? Guda uku. Ba ga ɗaya ba? To sai a haɗa su. In an haɗa su su uku, to kuma sai a raba su. Za su zama sun yi faɗi sosai. Kun gane ko? To amma misali idan muka ɗauka mara kauri ne, kamar shi wanda yake kwatanta mana wannan aiki, kun ga bayi da kauri sosai ko? Misali, kawai da maza suka tashi miƙo muku likafani, sai suka miƙo muku daidai da girman wannan da muka faɗa. Sai kuka ce taɓɗijan, wannan ai ba zai ishi wance ba, ka haɗa. Yawa, kun gansu guda biyu ne, su ake ce musu lifafatai ne kenan, manya-manyan mayafi guda biyu. Kun gane ko? To sai kuka ga ba zai isa ba, kuma a tsaya a tafi nemo wanda zai isa zai yi wahala. Ya haka, Malam Abdullahi. To shikenan, sai ku yi ƙasa da na sama, ka ɗan yi ƙasa da shi, sai ya zama ya ɗan zo nan. Kun gane ko? Kun ga faɗin ya ƙara yi ko? Zai zama faɗi ta ƙasa ya ƙaru. To sai ku yi haka. Idan kuma tsawon ne bai isa ba, an yayi guntu, to shikenan sai a ɗan zamo haka shi ma. Kun gane ko? Kun gani? Kun ga ya ƙaru ke. To idan kuma ya isa shikenan sai a shimfiɗa waɗannan. Lokacin da aka kawo muku za a shimfiɗa su guda biyu haka. Ka gyara su? To shikenan, sake su. To shikenan, me ka ce? Ok, wayan speaker ba ta kaiwa ko? To yanzu saura zani. Sunan shi kwarjalle. In kin ji an ce ina kwarjalle, wai kwarjalle kuma zani. Zani dai da kika sani. Kun gane ko? Zani, to taso. Ya kamata zani ya zamanto ya isa wa mutum yanda zai yi sallah. A zauna ya to kwanta dai za su fi gani a kwanci. To kun ga daga nan cibiya ake ɗaura zani. Miƙe gaba ka. To ya kamata ya zo nan. Ko? Ya sauka ya zo nan. Bari mu yanka shi shi ma a mazaunin kwarjalle. Ana ce masa wane?
Kwarjalle, ma'ana zani kenan. To, iya abin da aka miƙo muku kenan. Daga wannan guda biyu sai wannan guda ɗaya ya isa. Ana yin mai guda uku kenan. Da zani da mayafi guda nawa? Ko kuma idan an siya da yawa, sai a yi mayafin guda huɗu idan mace ce. Mayafinta guda nawa? Huɗu. Da zani da riga da kuma hijabi ko ɗankwali. Kun gane wannan ko? To shi ke da ɗan sauka. Yanzu ga kwarjallenmu. Lokacin da aka kawo waɗannan kun shimfiɗa su guda biyu, su za ku fara shimfiɗawa, sai ku sa kwarjalle shi ne wanda zai zama na uku. Kun gane ko? Yanzu abin da ba mu yanka ba ko ba mu yi ba shine ba mu yi ɗan kwali ba, ba mu yi riga ba. To wannan ku ai ba zai shiga muku duhu ba ko? In an kawo riga dai an san riga ce, sa ta kawai za a yi. In an kawo ɗan kwali, in babu su kuma waɗannan sun isa. Mayafi guda biyu da kuma lifafa guda nawa? Guda biyu. To yanzu su kuma maza akan ƙara musu da riga kamar yadda mata suke da riga. Maza suna da rawani, mata suna da ɗankwali. Kun ji bambancin kawai kenan? Maza suna da rawani, mata suna da ɗankwali, haka ne ko? Ina almakashi? To ja. Ja. Yawwa. To wannan shine maɗauri. Kun gan shi ko? Shine maɗauri. Ba ma almakashi. Yawwa, kun gan su? Kun ga tsawonsu? To, guda nawa? Guda biyu ko? Wannan ba? Yawwa. To shi kenan. Yanzu abin da ba mu yi ba kawai rawani da ɗan kwali sai riga. Wannan duk wasu da ba mu da keken ɗinkawa yanzu nan, ba sai mun ɗinka ba. To mu ɗauka za mu yi mai guda uku. Ko? In mai guda biyar ne na maza, mun san akwai rawani ko? Za mu gwada yadda ake ɗaura rawanin. Ɗauko mana namu, ba sai mun yanka nasu ba. To shi kenan, bismillah. Yawwa, to yanzu za a ɗauko gawa kenan. Ba kamar yadda ya zo ya hau yanzu ba, kun san ɗauko ta za a yi ko? Daidai nan mun ce kuma akwai tsumma ko? Yawwa. To kun ga sai mu ware hannunsa haka. Sai mu ware hannunsa haka. Ba sai mu ɗaura zani ba? Ko? Sai mu zare wannan ko? Kun ga dai wannan ai namiji zai iya sallah da shi ko? To shikenan. Sai mu mai da wannan hannayen yadda suke haka. Kun gane ko? Kun gane? Yawwa. Dama wannan kafa normal ana haɗa ta ne. Mun gane wannan ko? Allah ko kayi nan yayi yawa ne. Eh to abin namu a wadace ke. To wannan shine hannun dama. Sai mu ɗora mata a nan. Shi hannun dama a nan za a ɗora shi. To kun ga amfanin exercise ɗin nan kenan. In ba exercise ba sai dai a bar shi haka. Za a ɗora mata a nan. Wannan shi kuma hannun sai a bar shi a nan. Lokacin da kuka gama wannan sai ku ce to ina 'ya'ya, ina 'yan uwa. To sai su zo su ga babansu ko su zo su ga babansu kafin a rufe ta ko? In suka gani ga ta nan dai kwana ya ƙare. To shikenan sai mu dawo nan to. Oho, to in za mu yi rawani sai mu ce a tayar da shi zaune. Ko? In za a sa riga kuma To ai ba sai mun sa ba, ba wani sari sa rigan ba shi duk ɗaya ne ko? Ba sai ko sa. To duk ɗaya ne, riga ce kawai. In yana da jallabiya ma ba shi jallabiyar shi ya sa, shikenan a sa masa kai. To kun ga rawani, mace ce doguwar riga kawai wacce take sallah ne. Kun ga rawani ba irin nawan ɗan tsut ba, ko wadataccen rawani. To in Allah ya sa zaki naɗa wa mijinki, to shikenan kin san jelar rawani ana yin ta ta baya ne, to yau ta gaba ta koma. Kin gane ko? Kuma kin ga an ɗan yi ta haka, to shikenan sai a naɗa. Eh, ba damuwa, wannan za mu yi magana ta. Wannan dama haka yake, kamar da yadda aka gani. Kun gane ko? Shi ne rawani. Wannan da ya rage nan gaban rigar shi ɗin nan wacce ba mu sa ba, ya cusa shi a ciki. Kun gane ko? Aha. Kun gane? Idan ɗan kwali ne kuma, ina kwarjallan nan nan? Eh, ƙarami ne wannan ko? Yawwa. Idan ɗan kwali ne dama ai ku ne gwanayen ɗaura ɗan kwali ko? In mace ce kenan. To kin ga ɗan kwali misali ba kamar haka yake ba? Yawwa. Za a zuro shi sosai sai a ɗaurin jin sanyi a nan. Kun gane ko? Kun fahimta? To haka za a ɗaure, shi ne ɗan kwalin. Kun fahimta? Riga ne kawai ba mu sa ba ko? To shi kenan a dinga lura da kai ana tarewa saboda kan bashi da control. Eh, wannan mai control ne. Wancan ba ku yi abin da ba za ku je na kum kum kuna ta bubbuge shi. Kuma ba a son aiwa gawa haka. Mun gane wannan ko? Sannan lokacin da kuke jujjuyawa ɗin nan, za ku iya jin wani motsi daga ciki. Harshe da ya cika baki shi ne ya koma. Eh, kar ku ce wayyo Allah. Gawa ba ta tashi. In ta tashi kuma me damuwa? Dama ba ta mutu ba. Ko in baba kice kice baba ya jiki, ba shi kenan ba? Ba tserewa ake yi ba. To yanzu yan uwa sun zo sun gama gani, shikenan koma ta ce Malam Abdullahi. Kowanne gefe ana iya dagowa, kun gane ko? Kowanne gefe jashi su tukunna Malam Abdullahi, kar ka dago wannan, rabu da wannan, sai ku gyaggyara, ku gyaggyara, ku ga lalle ya dagu, to sai a dago wannan gefen. Sai ku gyaggyara, ku gyaggyara, jashi Malam Abdullahi. Jashi, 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 jashi sosai. Kun ga shi siriri da ya rufe shi ko? Ina guntun nan? Shugaba daure? Yawa to. Nan zarge za ku yi. Shi kenan. Dan ja shi kaɗan, to can ma haka. Yawa, kawo wannan dogon.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.